Idan har kina son ki samu haihuwa, to ya zama dole sai an karya asirin nan, kuma ta hanya ɗaya ce za a iya karya shi, sai kin kwanta da na jininki. Hankalin Hajara ya yi masifar tashi saboda ta san ba ta da wani ɗan uwa da ya wuce ƙaninta. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Hajara buɗe baki ta ƙara tambayar tsohuwan nan ba wata mafita. Tsohuwan nan ta ce wannan ita ce hanya kaɗai da za a iya bi. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, ba yadda ta iya yi face tasowa da ta yi jikinta a sanyaye ta tafi. Tana tafiya tana tunane-tunane saboda bata san menene abin da ya kamata ta yi ba. Maganan tsohuwar nan ne yake ta dawo mata. Bayan ta komo gidan ƙaninta, guri ta samu ta ci gaba da tunane-tunane. Maganar wannan tsohuwan ce take ta dawo mata na kwanciya da ƙaninta da take son ta yi. Tabbas hankalinta ya tashi, amma ji ta ita ba za ta taɓa yin irin wannan abin ba. Amma kuma fargaban nan ta rashin haihuwa ta ci gaba da damunta. Ba ta tsaya a nan ba, tashi ta yi ta ci gaba da tafiya wajen masu magunguna daban-daban, amma ba abin da ya yi aiki. Ta yi matuƙar karaya saboda Hajara har sau biyu tana aure akan rashin haihuwa ana korarta. Gashi kuma a ƙauyen su har ta koma abin tsokana. Zaran ta zo wucewa sukan ce mata ita ɗin juya ce. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa har ya zama na shekarun Hajara sun cika shekaru 35 kuma tana zaune bata sake yin wani auren ba. Gabaki ɗaya mafarkinta na zamantowa uwa yana neman rugujewa. Da zaran ta samu guri ta zauna na 'yan mintuna ba abin da ke zuwa mata rai face maganar tsohuwan nan. Nan ta fara tunane-tunanen to in ta ce za ta yi hakan ta yaya za ta tambayi ƙaninta. Hajara shiga tsaka mai wuya ta yi, tana son ta dinga haihuwa kuma ba za ta taɓa iya tambayan ƙaninta abin da aka ce ta yi ba. Bayan an ɗauka shekaru ta ga duk da haka bata samu mafita ba, duk wajen masu magungunan da take zuwa ba wanda ta samu nasara, hukunci ta yanke ya kamata ta ɗauka mataki. Duk da ta san matakin da za ta ɗauka zai iya canza rayuwarta na har abada, saboda ta jima tana tunanin abin da ya kamata ta yi amma bata samu ba. Da haka har rasa ƙarfin gwiwanta ta fara tunanin ba ita babu samun farin ciki har abada. Bayan an kwana biyu, wani shahararren mai kuɗi ne ya zo wajenta daga birni, ana kiransa da suna Bukar. Ya zo ne da zuma ya samu nutsatsiyar matar da za ta haifa mai 'ya'ya da yawa. Yana shigowa, yawon Hajara ne ya ruɗe shi, ya ji ya kamu da santa. Ita ma Hajara ta fuskanci Bukar ya waɗa soyayyarta. Amma wani tsoro ne ya lulluɓe ta, saboda ta san yana neman haihuwa ne, ita kuma ba ta ɗaya daga cikin matan da suke haihuwa. Duk da ta san shi shahararren mai kuɗi ne kuma ya zo daga birni, hakan bai wani ruɗe ta ba. A lokacin da ya mata magana yana son zai aure ta, ƙin amincewa ta yi. Da ya tambaye ta meye dalili, ɓoyewa ta yi, ta ƙi ta faɗa mai gaskiya. Ya jima tana mai yawo da hankali kafin ta amince da shi. Ta amince da shi ne saboda tana fatan wannan karan ya zamanto daban, saboda tana son ta ƙaryata maganar da tsohuwar nan ta faɗa ne. Amma bayan bikin ya ci gaba da matsowa, wata sabuwar damuwa ce ta fara damun Hajara. Ta riga ta san ko da sun yi aure ba za a wani jima ba, shi ma za su samu matsala saboda ta kasance ba ta haihuwa. Gashi ita kuma ba ta son auren ta ya ƙara mutuwa akan wannan dalilin. Tana cikin wannan tunane-tunanen, maganar tsohuwar nan ce ta ƙara dawo mata. Nan ne inda Hajara ta amince da cewa ba wata hanya da za a bi ta warke face hanyar da tsohuwar nan ta faɗa mata. Wani hukunci ta yanke a daren da ake ɗaura mata aure. Kafin mijin da za ta aura Bukar ya ɗauke ta su tafi, to za ta kwanta da ƙaninta. Wannan ita ce hanya kaɗai da za a iya buɗe mata mahaifanta. Kuma ita ce hanya kaɗai da za ta iya tabbatarwa da Bukar za ta iya haifa mai 'ya'ya. Wannan maganganun da ta faɗa, ita karan kanta ta ji kunyar kanta. Zama ta kama tunanen-tunanen, bai kamata in yi wannan abun ba. Tana hawaye, amma ba ni da wani zaɓin da ya wuce wannan. Ya zama dole na haifi ɗa, ko kuma in rasa komai. A ranar auren, kafatanin ƙauyen nan kowa yana cike da farin ciki. Wannan bikin ya kasance biki ne da suka jima suka ɗauka shekaru ba su ga irinsa ba. Kusan kowa da ke cikin ƙauyen nan sai da ya zo domin shaida wannan auren Hajara da Bukar. 'Yan ƙauyen sun yi farin ciki, wasu kuma sun yi rawa saboda tsabar farin cikin da suke. Ita kuwa amarya Hajara kwata-kwata hankalinta a tashe yake, kuma zuciyanta a tsorace take. Tana so da zaran bikin ya ja baya, za ta aikata wannan tsarin da take so ta yi. Ya zama dole ta nemi hanyar da za ta kasance ita kaɗai da ƙaninta domin ta ja ra'ayinsa su aikata abin da tsohuwan nan ta faɗa masa. A lokacin da rana take gab da waɗuwa kuma wannan bikin ya zo ƙarshe, Hajara alfarma ta nema domin tana son za ta bar wajen bikin. Cewa kowa da kowa ta yi wata babban mantuwa ne a gidan ƙaninta kuma ya kamata ta koma da sauri. Kafatanin mutanen wajen ba wanda ya zargi wani abu. Barinta suka yi ta wuce ta tafi ba tare da wani ya tambaye ta ba. Da ta biyo hanyar tana tafiya, gabanta ya kasance yana matuƙar faɗuwa saboda ta san abin da take son za ta aikata zai canja komai, amma kuma ta riga da ta san ba ta da wani zaɓin face ta yi hakan. Ta kasance tana cikin fargabar kar ta rasa mijin da ta aura da kuma tashin hankalin abin da za ta faɗa wa ƙaninta yi. Duhu ya yi lokacin da Hajara ta ƙaraso gidan ƙaninta, zuciyarta ta yi matuƙar nauyi da kuma jin kunya saboda ta san ba ta da wani zaɓi. Ƙarasawa ta yi domin ta cika ƙudurinta, hannunta yana rawa ta buɗe ƙofar. A ciki, ƙaninta ya yi matuƙar mamaki da ya ganta. Me kike yi a nan, Hajara? Tambayar ta yayi yana murmushi. Ai a wannan lokacin ya kamata a ce kuna tare da Bukar. Hajara wani murmushi ta ƙaƙalo, sannan ta buɗe baki ta ce mai, kawai ina son mu yi sallama ne kafin na wuce na tafi tare da Bukar.
Ƙaninta kuwa ba tare da ya san ƙudurin da ta zo da shi ba, shigo da ita ciki suka zauna. Zama suka yi suka fara tuna irin rayuwar da suka yi a baya, amma ita Hajara ba wannan abin da ya kawo ta ba. Zuciya ta ƙara wani gudu kuma ta san lokaci ƙurewa yake, ya kamata ta yi wani abin da wurwuri, amma duk lokacin da ta yi ƙoƙarin yin hakan, wani ciwo ne take ji a ƙarƙashin zuciyarta. Amma daga ƙarshe Hajara kasa riƙe komai ta yi, miƙewa ta yi, ta taso ta taho wajen ƙaninta, hannayenta suna rawa. Buɗan baki ta ce masa, ƙanina, ina neman taimakonka ta hanyar da ba zan iya maka bayani ba. Ƙaninta kallonta ya cikin ruɗani, me kike nufi da hakan? Me yake faruwa? Ɗauke da hawaye a fuskanta, buɗar baki ta yi ta fara faɗa mai abin da tsohuwar matan nan ta faɗa mata. Sannan ta mai bayanin yadda iyayensu suka kulle mata mahaifa domin su kare ta da kuma hanyar da za a bi wanda za a buɗe mahaifar. Kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba face ta kwanta da wani na jininta. Sannan ta buɗe baki ta ce, ƙanina, na san wannan ba daidai ba ne, kawai dai ina son ka sani in ban yi hakan ba to zan rasa komai ne kuma ba zan taɓa haihuwa ba a rayuwata. Dan Allah ina son ka taimake ni. Ƙaninta ya yi matuƙar shiga cikin tashin hankali da ya fuskanci abin da take tambaya. Girgiza kansa yayi ya matsa ya bata guri. Hajara, ni ba zan iya wannan abun ba. Ke yaya ta ce, saboda haka ba zan iya yin hakan ba. Amma Hajara idanuwanta sun riga da sun gama rufewa. Matsowa ta kusa da shi, ta ci gaba da neman alfarmar amincewarsa. Buɗan baki ta yi ta ce, dan Allah ƙanina, kai kaɗai ne wanda zaka iya min wannan alfarman. Ni ma bana son na yi hakan, amma ba ni da wani zaɓin ne. Ina roƙonka, kar ka bar ni haka. Duk da haka ƙaninta ƙin amincewa yayi. Da mata yake, ki bar faɗa wannan magana, ni ba zan iya ba. Abin da kike so a yi ba daidai ba ne. Ina son ki, amma ba ta irin wannan hanyar ba. Ina roƙonki, kar ki sa na aikata haka. A lokacin ne matar ƙanin nata ta buɗe ƙofa ta shigo. Ta yi mamakin abin da ta ji suna faɗa, inda ta fara kallon su cikin rashin yadda. Buɗan baki ta ce musu, me yake faruwa ne? Matar ƙanin nata buɗe baki ta tana kuka. Ƙanin Hajara buɗe baki ya ce, ba wani abin da yake faruwa. Yana ƙoƙarin yi mata bayani. Hajara ce take neman taimako, amma matarsa kafin ya rufe baki ihu ta kwarma. Ta wuce ta fita da gudu saboda ta ji duk abubuwan da suke faɗa. Buɗar baki ta yi tana faffaɗa wa mutanen gari, tana ce musu su zo da sauri-sauri, wani baƙin abu ne yake faruwa a gidanta. A cikin 'yan mintuna kusan ga baki ɗayan ƙauyen nan sun taso sun taho, sun tsaya a ƙofar gidan ƙanin Hajara, kowa ya cirko-cirko suna ta surutai a tsakaninsu. Kowa yana son ya fuskanci meye abin da ya faru. Shugabannin ƙauyen nan ne suka zo saboda suna son su san gaskiyan abin da ya faru. Ita kuwa Hajara a lokacin ne ta san cewa duk wani ɓoye-ɓoye da take ya zo ƙarshe. Durƙusawa ta yi tana kuka a gabansu. Ku yi haƙuri, ta ci gaba da kuka. Sannan ta buɗe baki ta ce, ni ma na san hakan ba daidai ba ne, amma ba ni da wani zaɓi ne. A cikin hawayenta ta buɗe baki ta faɗa musu duk abubuwan da suka faru. Ta faɗa musu maganar da wannan tsohuwar matar ta faɗa mata, da kuma abin da iyayenta suka mata na wajen kulle mata mahaifa, da kuma mummunan hanyar da za ta bi na wajen karya asirin. Buɗe baki dai tana ba mijinta ta aure haƙuri saboda ta san ta yi masa ƙarya, ta ce za ta haifa masa 'ya'ya, alhalin ta san ba ta haihuwa. Mutanen ƙauyen nan da suka ji abin da ya faru, jikinsu ya yi matuƙar mutuwa, inda suka koma suna tausayin Hajara, saboda sun san ba su kyauta abin da suka mata ba na wajen baƙaƙen maganganun da suka dinga faɗa mata. Bayan Hajara ta gama faɗa musu, mijin da ta aura aka tsaya a ji me zai faɗa. Jikinsa ya yi matuƙar mutuwa, sannan ya yi matuƙar mamakin abin da ya ji. Shugabannin ƙauyen nan tambayansa suka yi wani hukunci ya yanke. Bayan ya jima bai buɗe baki ya yi magana ba, daga ƙarshe buɗe baki ya yi magana. Tunda har haka ta kasance da ta faru, zan aure ta a haka, kuma na ɗauka alƙawarin zan nema mata magani. Mutanen ƙauyen nan sun yi farin ciki da jin haka. Shi ko ƙaninta sakamakon wannan abin da ya faru, jiya ba zai iya zama a cikin wannan ƙauyen ba. Ya tattare kayansa ya koma wani ƙauyen daban inda ba wanda ya san inda ya koma. Su ma su Hajara suka komo cikin birni. Bayan 'yan watanni, Hajara ta samu juna biyu. Mutanen ƙauyen su sun yi matuƙar farin ciki da jin wannan labarin. Darasin wannan labarin, bai zama dole sai ka aikata zunubi ba don samun lafiya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.